Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, an kuma wata sabuwa. Alkanawi Izala ya ƙara shiga hannun Sheikh Abul Fatai Sani Attijani. Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya gudanar da wani program a game da wasu aƙidun Ibn Taymiyyah da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani yake ƙara bayyanawa. A yayin buɗe kira, Alkanawi Izala ya ga ba zai jure ba, ya shigo kare Ibn Taymiyyah, inda aka ba shi dama ya zo yake ƙoƙarin kare babban shehun Wahabiya Salafiya Izala Ibn Taymiyyah, inda Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya mai ɗibar karen mahaukaciya a wannan tattaunawar da aka yi yayin shigowar Alkanawi Izala. Ku kasance dai da mu tare a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don jin yacca wannan tattaunawa ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Karanta maka ya fi komai
Eh, ni ma gashi anan.
Eh, ya fi komai sauƙi in shi din kake so a karanta maka, ba batun wannan ba ne.
Mutum 292. Duk wanda yake neman gaskiya ya rubuta muna yes. Mutum 292.
Ni ina ji fa, yanzu ina ji. Yawwa, batun ni ba batun jiha nake maka ba, ni ba batun jiha nake maka ba. Ni ina maka maganan amrun adamiyun kawai da Ibnu Taymiyyah.
Muna godiya, muna godiya, muna godiya.
A ina ya samu?
Kaman kala.
Wallahi sai dai duk mun fahimta, duk mun fahimta wallahi Maulana, ba wai shi ba, shi ma kin gaskiya ne, ya fahimta abin da kuke
Yawwa, ya fahimta, ya fahimta gurin da dagan yake yana guduwa gurin.
Zakin zaki
A ni gaskiya ban fahimci komai ba, kana ji.
Wallahi ka fahimta, ƙarya ne.
Ni da an banni na yi bayani wallahi.
Sai ka yi bayani. Ka
Gashi ai dare yana ƙara yi, a banni na yi bayani, a daina samun baki.
A'a, dai kuwa. Amma kai bayani.
Alkanawi nan ba gidan drama bane. Gidan Fulani ba irin gidan Anwar bane ba.
Biting din kai da biting din kai.
Gidan adalci ne, gidan adalci ne Alkanawi.
Wallahi idan gidan
Gidana gidan adalci ne, ba irin gidan Anwar bane.
In kai ne ni.
Ya san ai an mai adalci.
Wallahi in kai ne ni ba za a ringa ma ai haka ba.
Wallahi, wallahi Alkanawi, gidana gidan adalci ne, gidajen mu gidajen adalci, ba irin gidajen Anwar bane. Ba irin gidajen mu bane.
Wanda adalcin nan ba lalle wannan izala
Sai na gama kuskuren a gyara. Kada a samun
Da Allah bar sai Fulani, bar sai Fulani Maulana yi magana abu, duk da dai mu mun gane abin da Maulana yake nufi, shi din dai ma ya gane. Bai son ya faɗi gaskiya ne, bar shi Maulana faɗi.
Kai dai ka gane.
Wallahi ni na gane abin da ake tambaye ka, kuma wallahi kai baka suka ce baka gane ba.
Wallahi ka gane, ka gane. In baka gane ba bari in ƙara karantawa, kar ka yadda ka ce baka gane ba, gashi gashi da Allah ya
Kana ji, wallahi kana ji, ka banni in ba da amsa, ni na fahimci.
To ka ce baka gane ba kuma.
Muke ba kar ka
Je kuma yanzu ka ce ba gane ba.
Ka ce baka gane ba kuma ya za ka yi ka gane?
ai Karatun sai na yi
Ka ce baka gane ba, ya za ka yi ka ba da amsa ba?
ai daga nan na fara
Ba ka bari amma bayani ba.
Kin ji Alkanawi da wani abu ya ce Maulana bai gane ba, kuma yanzu a bar shi yayi bayani ya fahimci komai. Kai da baka gane ba, ya za ka fahimci wani abu?
Wai
Ba ka karanta ma tunda baka fahimta. A kai yanzu ka faɗi kace baka gane ba.
Bai gane ba, tunda baka gane ba tsaya.
Tambayar sa kana ji tun ɗazu wallahi da tuni mun gama ba da amsa.
Ba darajar In ba darajar TikTok ba, wallahi wallahi
In ba kwa so kana idan ba kwa so ne ni ma na yi tambaya na yafe tawa.
In ba
Na yafe tawa da zan yi kawai
ba aka roka ido Maulana Ka jayayya ba.
Ni na yafe tawa.
Da Allah shari kowa ya muting ɗin kansa. Kowa ya muting ɗin kansa.
Da Allah kowa ya
Kowa ya muting ɗin kansa.
Akara maka Allah kana ji, ka banni na shari'in
Kowa ya shiru don Allah.
Ya haƙuri, ya haƙuri, bari in ƙara
Alkanawi da masu hankali
gane ba, bari in ganar da kai.
Da Allah zaki ku shiru don Allah.
Da baka gane ba. Yi muting ɗin kansa, bari in ba da amsa.
Eh, kowa ya shiru.
Yawwa, tunda kowa ya shiru A duba Minhajus Sunna ta Ibn Taymiyyah.
Awa 2 fa kasa ba da ansa. Zai ba mu wani ansa zai bayar. Awa 2
Ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, gashi da Allah zan karanto rabin sakaran.
Awa 2 fa.
Kowa ya shiru dan Allah, kowa ya shiru dan Allah. Faman qala albari fi jihatin. Duk wanda ya ce Allah tabaraka wa ta'ala yana wata jiha, wa arada bil jihati amran mawjudan, yana nufin da jihan nan wani jiha ne samamme, abu ne samamme.
Yace fa kullu ma siwahu makhluqun lah, duk wanda ba shi ba abin halitta ne a gurinsa. Wa man qala innahu fi jihatin bi hadha at-tafsiri fa huwa mukhti'un. Wanda ya ce Allah tabaraka wa ta'ala yana jiha da wannan ma'anan na amrun mawjudun, Ibnu Taymiyya ya ce mutum yayi kuskure. Abu na farko, amrun mawjudun, Ibnu Taymiyya ya ce in ka ce Allah yana jiha, wata jiha samanniya, Allah ya kuskure.
Allah bai ba ya fahimta.
Na adamiyyan, abin da yake nufi shine rasasshen guri, wani rasasshen abu. Fala yakun amran adamiyyan wa huwa fawqa alami, amma wannan gurin, rasasshen gurin, yana saman duniya. Wa qala, ya ce inna Allaha fawqa alami, Allah yana saman duniya, da wannan ma'anan na cewan amran adamiyyan, faqad asaba. To wannan ya dace, yayi daidai. Ashe Ibnu Taymiyya ya ce idan ka ce akwai wani guri sunansa amran adamiyyan, kai daidai. Tambayar mu a nan, kar ka ce baka gane ba, ba maganan jiha nake ba. Amran adamiyyan, jihar da aka ce Allah yana nan sunanta amran adamiyyan, a ina aka samo ta?
Yanda ka karanto baya duk an karanto za ka fahimta.
Annabi ne ya faɗa? Sayyidina Abubakar ne ya faɗa? Sayyidina Usman ne ya faɗa? Tambaya ta ta fito karara. Tambaya ta biyu, sai ya ce fala, sai ya ce wa laysa fawqal alami mawjudun ghayruhu, a saman duniyan nan babu wani abu samamme banda Allah.
Yawwa, ta fito.
Fala yakunu subhanahu wata'ala fi shay'in min al-mawjudati, Allah baya cikin wani abu samamme daga cikin halittansa. To tambaya ta biyu shine, an ce a gurin da Allah yake babu wani halitta tare da Allah, babu wani halitta tare da Allah.
Na ba kansa ansa ba ya gane larabci. Ba ya gane.
To in babu wani halitta tare da Allah a gurin da Allah yake, yaya batun al'arshi?
Samu sinuti da Allah sana magana.
Ina al'arshi?
Ba ya
Tunda kun ce Allah yana zaune akan al'arshi, al'arshi kuma samamme ne, kuma kun ce babu ko wani abu tare da Allah.
Ya faɗa ka ba da amsa.
Sannan an ce Allah baya cikin wani abu, ka kuma ce Allah yana zaune akan al'arshi.
Bai san tauƙi'i
Dole Allah yana cikin wani abu, dole kawai, ba na biyu. Kuma ka ce a gurin da Allah yake shi kadai ne, ba kowa. To ina batunka kuma na cewan Allah yana kan al'arshi yana zaune? Wannan shine maganar tambaya biyu da ake kana ta cewa baka gane ba. Ba batun jiha nake tambayan ka ba, abu biyu nake tambayan ka: amuran adamiyyan da kuma cewan
Assalamu alaikum.
Yanzu a tambaye shi ya gane.
Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai ne, ba wani halitta tare da shi, ma'ana baya tare da al'arshi, shine tambayan.
Eh, an gama.
Yi karatu in ka gane. Jama'a, kowa ya
A
An gama.
fahimce
S Fulani.
tambaye shi ya gane.
Yes Fulani, an fahimce ni?
Eh, S Fulani, da
Mun
Na fahimta.
Allah a
fahimta,
Mun fahimta.
sawa kowa
Dan Allah kar a
mun fahimta.
Kada wanda ni ma ya a sawa kowa mute, kada ni ma a tsomo mun baki.
bari yayi wani guri, ni bana son dogon jayayya da mutum haka. Ya ba da ansa. Na yi shiru, na ƙyale shi, bayar.
Kaga har ya gama tambayar sa ban ce komai ba.
To bayar da ansa. Ai amma
Amma aya da hadisi
Eh, a yi min
da sharadi in za
zai kawo.
adalci.
ka bani ansa ba tsalle tsalle, ba
Zakin zaki, kai shiru don girma Allah, kai shiru.
Ga wajen da yake karatu.
Zai ba da ansa.
Don Allah kai shiru.
Yes Fulani, Yes Fulani, ku ji ni.
Na'am ya Maulana.
Eh, a yi min
Na'am ya Maulana.
Zaki zai ba da ansa amma ba tsalle, ba shiga daji, ba beating around the
adalci dai kawai. Abin da na karanta in yi sharhin waje.
Babu,
bush, ya tafi kai tsaye ya ba da
Allah ya sa
babu, babu.
ansa. Na daga ya ce jiha, na faɗa ƙarara ba maganan jiha nake yi ba.
mu dace. Tun ɗazu ni ban yi tsalle
Inda ka karanta
Ina maganan amran adamiyyan da Ibnu Taymiyya yake daidai ne kawai shi nake yi, ya ba da ansa, yayi magana.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi.
Inda ka karanta zan biya maka.
Alkanawi, bismillah.
Shi na gefensa, malamin san da yake dugu a gefe, in shi ya kasa a mazauninsa na ɗalibi, malamin san ya shigo mana ya ba da ansan shi.
To, wayan da ne bayani. Wane ne?
A in sun sauka, in sun kasa, Maula, in sun kasa za mu sauke su mu ɗauko wasu.
Kaga yanzu kana
Don akwai wasu kan layi.
Wato kaga yanzu kana
Amma dai bismillah.
Ba shi
ji,
Na gode
dama, ba shi dama, kar
kaga yanzu
Maulana.
ya ce an sauke shi, haka
kana ji,
Alkanawi, bismillah.
suke, sai ya ce an sauke shi, ba shi dama, ba wanda ya sauke shi, ya ba da ansa in ya isa ya bayar.
duk dan a ɓata mana lokaci ne, duk dan a ɓata mana lokaci ne. Shi yasa ya fara yin wannan ai magana, so ake a ɓata mana lokaci
Alkanawi, bismillah.
Ka ba da ansa da Allah, ba da ansa kawai, ba da ansa.
tun ɗazu. Ka faɗa abu mun ji, ka ƙara maimaitawa kake ta tsayawa.
Alkanawi, bismillah, ka ba da amsa.
To ai kai kace baka gane ba, da Allah ba shi da bakin sa ya ce bai gane ba, dan Allah.
Allah dai babu adalci, ko na ba da amsa wallahi ba
Shi ya ce, shi ya ce.
A'a.
Dan Allah ƴan uwa, ba shi da bakin sa ya ce bai
Wallahi S Fulani, ko na ba da amsa
Don
gane ba, ba
dai ba.
girma Allah, zaki zaki, kai shiru.
shi da bakin sa ya faɗa ba.
Kai shiru zakin zaki.
Allah ya sa mu dace.
Kai shiru mana.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah gashi abin da ya ce: faman qala, duk wanda ya ce shi ba inda ya ce abu kaza, yana kawo abu ne sa'an nan ya ce to ga daidai ga rashin daidai.
A'a.
Dan haka kwata-kwata ba ma zancen sama a ciki.
To mu je.
Sai ya ce faman qala, duk wanda ya ce albari fi jihatin, ya ce Allah yana wata jiha, sai ya ce wa arada bil jihati amran mawjudan, kuma yana nufin wani al'amari samamme
A'a. Mhm. Mhm. Mhm.
da jihar da yake nufi kenan, Allah yana cikin bayi, yana cikin halittarsa kenan yake nufi. Fa kulli ma siwahu makhluqun lahu, dukkanin abin da yake ba Allah ba abin halittarsa ne.
Mhm. Mhm.
Sannan sai ce wa man qala innahu fi ji'atin bi'adat tafsiri, duk wanda ya ce Allah yana cikin wani ɓangare da wannan ma'anar, Cewa ai wani al'amari ne samamme kenan, Allah yana cakuɗe da bayinsa kenan.
Mhm. Mhm.
Yace duk wanda ya faɗa haka da wannan ma'anar, sai ya ce fa huwa mukhti'un. Ai ya ce to wannan mai kuskure ne, cewa Allah yana cakuɗe da halitta, ya ce kuskure yayi. Sai ya ce wa in arada bil jihati, in kuma yana nufi da jiha amran adamiyan, wani al'amari wanda ba samamme ba, wato ba halitta ba, cewa Allah yana nan, sai ya ce wa huwa ma fawqal alam.
Haka fassaran adamiyan yake tsakaninka da Allah? Haka fassaran adamiyan take?
Wallahi haka take.
Yaya take? Gyara. Gyara, yaya take?
Rasashi shine al'adamu, rashi, adamiyan rasashi.
Ni me nace? Wani abu da ba shi, ba abin halitta ba.
Kace wana nufin ba halitta ba, ba halitta ba kace. Yanzu al'adamu rashi ita ba halitta ba ce?
Dan girman Allah, ɗazu wace fassara na yi? Mai fassara ta?
Kace ba halitta, kace ba halittacce ba ko ba halitta ba, haka kace.
Eh mana. Saboda kana jin siyaki zai nuna ma can ya ce amran mawjudan.
Shine nace ana nufin adamiyan ba halittacce ba.
Menene mawjudan? Wannan opposite ɗinsa ai ya kawo amran adamiyan, mawjudan adamiyan.
Ci gaba, karatun zai fito maka da kanka, ci gaba zai fito maka.
Shine ai abin da wannan ga wai abu kiri-kiri. Shi yasa ashe kai tambaya ma ashe baka gane ma abun ba.
Ci gaba, ci gaba, a'a, ci gaba, zaka gane, zaka gane da kanka, ci
Wallahi bai gane ba.
Wallahi Allah san baka gane ba wallahi.
gaba. Oh, ka ce kai baka gane tambayan ba, yanzu kuma rashin ganewan ya dawo kaina, ya tashi daga kanka ya dawo kaina.
Gashi maujudan adamiyan. Allah ya sa mu dace. Sai ya ce wa huwa ma fawqal alam. Ai ya ce wannan adamiyan ɗin nan in ma baka gane shi ba, sai ya ce wa huwa ma fawqal alam, shine abin da ke saman halitta duka.
To yawwa.
Wato wannan Ibn Taymiyyah yana so ya nuna ma Allah baya cakuɗe da bayi.
Mu ci gaba.
Aqidar su Shehu Tijjani yake wa inkari, Allah yana ko ina da zatinsa.
A'a, ba wannan ba batun Shehu Tijjani zaka zo ba yanzu, ci gaba, kwaci da Ibn Taymiyyah. Sai ka zo zaka fassara.
Shi yake inkari. Sai ya ce wa huwa ma fawqal alam, wannan adamiyan din in baka gane ba, wa huwa ma fawqal alam shine abin da ke saman halitta, Allah baya cakuɗe da bayi.
Eh. Kuma shi ma fauqal alam ba halittacce ba ne ko?
Sai ya ce wa qala inna Allaha fawqal alam. Kaga sai ya ce al ya kuma ce cewa Allah yana saman halittu gaba ɗaya, sai ya ce faqad ashaba. Sai ya ce wannan yayi daidai.
In ya ce me?
In ya ce Allah yana saman halittu duka baya cakuɗe da su.
Ma'ana meye saman halittun amran adamiyyan?
Abinda ba halitta ba.
Abinda ba halitta ba. Ai maujudan da adamiyan shine opposite ɗinsa, ai na fassara a can. Can ya ce amran maujudan, nan ya ce amran adamiyan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ba gane karatu. Wallahi.
Kaga wanda ya kace cewa malami na ne nan yana cewa wallahi baka gane wai karatu.
Ni yanzu na fahimci wallahi baka gane karatu, Abul Fatai.
Eh, ci gaba, ci gaba. Ci gaba, ci gaba. A kai Ramadan da Allah gudajjen bawa na ne, shiru da Allah, kai gudajjen bawa na ne.
Wallahi yanzu na tabbatar da baka gane karatu wallahi. Kai, Allah ya kiyaye.
Ka gudu. Ka kasa
Shi yasa
Malam Ramadan.
abin nan. Ci gaba, ya karasa.
nace shi yasa ni tunda ne masa gyaran nan
Malam Ramadan.
Ya karasa, da Allah ku
nace wallahi ba zan ƙara tattauna da shi.
Malam Ramadan.
ce mishi ya karasa. Bai karasa karatu ba, kar ya gudu,
Wallahi tunda ne masa gyara ba zan ƙara tattauna.
Malam Ramadan.
kar ya gudu, bai karasa karatu ba.
Me zaka tattauna da wannan?
Malam
Bai
Ramadan, kar ya
Ramadan.
san adamiyan maujudan ba, ana
gudu. Tunda kai yanzu
Cikin
ga bayani ya
Ramadan ka yadda girman
ladabi muke
faɗa ya
ka ka ba wa ɗalibin.
tattaunawa wannan. Malam Ramadan. Kar ku
bayani ya faɗa
Ramadan, ka yadda girman ka ka ba ɗalibin ka, ba damuwa.
kawo hayaniya cikin tattaunawa wannan. Cikin ladabi muke tattaunawa wannan.
A'a, wallahi ni abin ne ya ban mamaki.
Kar ku kawo rashin ladabi.
Ka yadda
Ai cikin ladabi ne.
Babu matsala.
girman ka ka ba wa ɗalibin, shikenan.
Babu matsala. Sai ya ce wa qala Sai ya ce wa qala inna Allaha fawqa al'alam.
Ya haƙuri, eh.
Me shi ya ce Allah yana saman halittu duka. Ai ya ce to duk wanda ya ce haka faqad asaba,
Wanda ya ce haka faqad asaba.
Dan yanzu in kace Allah yana cakuɗe da halittu, to kafin ya halicce su fa kaga baya cakuɗe da su, babu su, ballantana ma a ce yana tare da su kenan. Wannan tsantsar tauhidi Ibn Taymiyyah yake tabbatarwa wallahi.
Wallahi ba tauhidi ba ne wannan, gunkanci ne. Gaba zaka faɗi abin da bakinka yanzu.
Eh, a wajenka kenan, a wajenka fa.
Karasa. Karasa, karasa, zaka gane. Karasa yanzu kai malamin ka yayi shiru, kai yanzu baka gane karatu, ci gaba.
A wajenka. Amma masu fahimta wallahi wallahi suna fahimta, masu fahimta.
Ai ka ce a barka. Ka ce a barka, ci gaba.
Yace wa qala inna Allaha fawqa al'alam, me shi al sai ya ce in me shi ya ce Allah yana saman halittu, al'alam shine kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba alam ne.
Ci gaba.
Sai ce to faqad asaba, wannan yayi daidai. Sai ce walaysa fawqa al'alami mawjudun ghairuhu. Ai ya ce a saman halittu babu wani samamme wani Allah.
Wato Allah ba a cakuɗe yake da halitta ba. Sai ya ce fala yakunu subhanahu fi shay'in min al-mawjudat. Yace Allah Maɗaukaki bai kasance cikin wani abu samammu ba.
To an samun tambayar da na maka.
A wace tambaya kai? Ai baka fahimci abun ba ma, ballantana ma ka tambaye shi.
Yawwa, shine da ya ce fawqal alami walaisa, ga tambayar. Walaisa fawqal alami mawjudun ghaira.
Amran mawjudan amran adamiyyan shine opposite ɗinsa.
Ishiru mana. Walaisa fawqal alami mawjudun ghaira. Ma'ana tunda babu wani abu tare da Allah, fassara, ya haƙuri, ya haƙuri, kwantar da hankalinka, ga tambayar ta zo.
Eh.
Walaisa fawqal alami mawjudun ghaira, ba wani abu samamme a saman alam in ba Allah ba, shi shi kadai. Haka ne fassarar take?
Eh.
Haka take?
Eh, haka yake.
To da Allah, ina batun Allah yana zaune kan al'arshi?
Yawwa, to kaga wallahi Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka ma da alkhairi.
Ba batun Allah ya saka min da alkhairi ba. Wannan maganar Ibn Taymiyyah ya ce a gurin babu komai sai Allah samamme.
A'a. Eh, abin da yake faruwa kana ji?
Al'arshi samamme ne, ina batun Allah yana zaune kan al'arshi? Tambayar kawai da nake yi kenan. Haɗe mun.
Eh, abin da yake faruwa kana ji? Wato faɗin cewa Allah maɗaukacin sarki, kana ji, yana zaune akan al'arshi ba wai Ibn Taymiyyah ne ai ya faɗi ba.
A'a, ba wannan nake in ta dakata.
A'a, tsaya mana, ai yanzu kana cewa shi ya faɗi.
Ka ji tambaya ta. Tambaya ta, a'a.
A'a, cewa fa kai ina batun da ya ce.
Fahimci tambayar, karka ce ɗazu ma baka gane ba. Fahimci tambayar, karka ce baka gane ba.
A'a, kana ji, a'a. To kawo mana inda Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana zaune, kawo wajen.
Ka ji tambayar, karka ce baka gane ba, ya haƙuri. Walaisa fawqa al'alami mawjudun ghaira.
A'a, kawo inda ya ce Allah yana zaune ɗin, maganarsa ce tasa ta kansa.
A sama, ya haƙuri mana, ya haƙuri in faɗi tambaya ta mana. Kai fa za ka ba da ansa ne. Ga malamin ka a gefe zai taimake ka. A gurin babu wani abu samamme banda Allah. Al'arshi samamme ne?
Eh, haka yake kuma. Na'am?
Al'arshi samamme ne?
An ce ma al'arshi cakuɗe yake da Allah ne? Waye kuma ai ya faɗi?
Tambayar ka nake, la ilaha illallah.
A'a, an ce al'arshi cakuɗe yake da Allah, waye kuma ya faɗi?
To barin fassara, barin karanta, in karanta ga gurin da Ibn Taymiyyah ya kawo. Bayani talbisul jami'a.
Yawwa, to in ka kawo kuma sai mu koma gurin da aka samu wannan.
Eh, Ibn Taymiyyah, eh, yanzu gashi ka ce in kawo gurin da aka ce gashi Ibn Taymiyyah ya kawo cikin bayanin talbisul jami'a.
Aina.
A irin nawa,
Na'am.
juz'i na 3, shafi na 272.
Na'am.
Yace kana yaqulu innar rahmana subhanahu la yasqulu ala hamalatil arshi min awwalin nahari idza qama al mushrikuna hatta idza qama al mushrikuna khaffafa an hamalatil arshi. Allah tabaraka wa ta'ala ya kasance la yasqulu ala hamalatil arshi, yana yin nauyi wa mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi. Min awwalin nahari, a farkon yini, iza qama al-mushrikuna, idan mushrikai sun tashi, hatta iza qama al-musabbihuna, har sai mu'minai masu tasbihi sun tashi, khaffafa an hamalatil arshi, Allah sai ya rage nauyin sa wa madauka al'arshi. Fa turadu alaihi a'malukum bil amsi awwalan nahari al-yawm, akan bujurowa da Allah aikin bayi a farkon yini. Fa yanzuru fihi salas sa'at, Allah ya kalli wannan aikin bayin tsawon me? Tsawon awa 3. Fa yattali'u minha ala ma yakrahu, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya leka cikin aikin bayi ya ga abin da baya so. Fa yughdibuhu zalika, haka sai ya fusatar da Allah. Fa awwalu man ya'lamu, farkon wanda zai san bi ghadabihi, fushin Allah, allazina yahmiluna al'arsha, su ne mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, yajidunahu yathqulu alaihim, za su ga Allah Tabaraka wa ta'ala, za su samu Allah ya musu nauyi. Fa yusabbihuhu alladhina yahmilunahu, sai ya zamana waɗanda suke ɗauke da Allah, fa yusabbihu alladhina yahmilunahu, sai su kama tasbihi su da suke ɗauke da Allah. Yace wa alam, ka sani, annahu ghairu mumtani'un ko ghairu mumtani'in hamlul khabari ala zahirihi. Ka sani yanda Ibn Taymiyyah ya kawo, ya ce wanda ya kawo maganarsa ya ce ka sani ba zai yiwu a ƙi ɗaukan wannan labarin da muka baka ba, ma'ana maganan nan da ta gabata a sama, a zahirinsa. Wa anna siqalahu, nauyin al'arshin, ya hasulu bi zatin rahmani, yana faruwa ne da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda wannan aƙidar ita Ibnul Qayyim ya kawo cikin Bada'i'ul Fawaid juz'i na 4 shafi na 39, ya kawo maganan alƙali cewan Almarwazi ya wallafa littafi cikin falala na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ambaci cewan Allah Tabaraka wa ta'ala yana zaune Akan al'arshi yana zaune, sannan kuma zai zaunar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ya kawo waƙa na Abul Hasan Ad-Daraqutni cewan waja'a hadisun bi iqadihi alal arshi aidan fala najhadu amirul hadisa ala wajhihi wala tudkhilu fihi ma yusidu wala tunkiru annahu qa'idun wala tunkiru annahu yuq'idu. Zai zaunar da shi. Wadih, suna nufin Allah yana zaune akan al'arshi ko bayan wannan kana ta cewa.
Yawwa, assalamu alaikum. Akramukallahu, kamar yanda na yi shiru, a taimaka min a yi shiru da Allah. Ni ma dan na ba da amsa. Allah ya saka ma da alkhairi. Wato a yanzu dai can ya tabbata Ibn Taymiyyah ya tabbatar Allah baya cakuɗe da komai na halittarsa.
Ba wannan maganan muke yi ba kwata-kwata, ba maganan cakuduwa muke yi ba.
A shari'a ai mun karanta, ai mun karanta ɗazu.
To kar ka tambaye ni abin da ba maganan ni ba a ɗaga ni akan maudu'i. Na farko baka tabbatar min da samuwan amran adamiyan ba.
Ai na ka fa karanto, yana daga cikin wajen da muka karanta.
Kai in kana so in ƙara maka fa ba Ibnu Taymiyya ba ne kawai, barka ji a dakata.
Fala yakunu subhanahu shay'un min al-mawjudat. Ai mun karanta kuma ka karanto.
Dakata kai, in kana so in ƙara maka ina bin ka a hankali ka ji ni. Bayan Ibnu Taymiyya ya kawo, Ibnu al-Qayyim ya kawo ta cikin nuniyarsa.
Ba matsala fa, zan yi magana akan
In baka sani ba bari in ƙara ma. Kullul jihati bi asriha adamiyatun fi haqqihi huwa fawqaha bi bayani.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na ga irin wannan karfa karfa.
Al-Usaimin ya kawo cikin sharhin aqida, ya kawo shi ma cewa jihatul adami.
Akaramuka Allah fa din na ji fa.
Ana baka karatu kai ka ɗauka Ibnu Taymiyya, ka ɗauka
Din na ji fa akaramuka Allah.
Fulani,
Ibnu Taymiyya kawai yake magana.
Na'am.
Fulani, ba ni dama yin magana ya da.
Akaramuka Allah din na ji.
Fulani, ba ni dama
Shedan.
Da Allah kaga daga yau da Allah wannan matsalar ta karatu ka yi haƙuri, karatunka bai kai gurin ba, baka da tadqiqin da zaka iya
yi Fulani, ba ni dama yi magana ɗaya. Da Allah, ba ni ba ni dama
Abin da yake faruwa
bin matsalar nan. Shi malamin ka da yake
ba ni dama yi magana ɗaya da Allah Fulani.
kada a ɓata min lokaci na dan girman Allah da wannan surutu dan Allah.
Za su ce ba a yi musu adalci ba. MM Sharif kai haƙuri. Za su ce ba a yi musu adalci ba.
Ayi mana adalci, in ma za a gaya mun maganganu a bari sai na sauka.
To bari maganganun
So ake yi
Ba wanda zai gaya ma magana.
da zan gaya maka ji ni.
faɗin maganganu tsaya mayarwa ban ba da amsa ba.
Ba wanda zai gaya ma magana a nan. Amsa dai kan za ka ba da ita.
Gaskiya
Ba wanda zai gaya ma magana,
Kaga bai kamata ba gaskiya.
gaskiya ya
amma sai ka ba da amsa wallahi.
Yawwa, idan ma kana ji za a yi magana a kaina a bari sai na sauka.
kamata ka koma ka je kai karatu tukunna. Ka ko
Amma ba yanda za a yi min tambaya sannan a riƙa faɗin abu da za a ɗauke min hankali sai na ba da amsa.
Wallahi Alkanawi ba wanda zai yi magana a kanka dai yanzu, ba wanda zai zage ka.
A in ma kana ji, in ma
Ba batun
To ba da amsa.
za a faɗa wata magana a bari na sauka.
ansa ba ne kai yanzu. To ya kai gaba ɗaya tambayar da ake maka wai sai kana cewa wai Ibnu Taymiyya ya tabbatar baya cakuɗe ga halittansa.
Babu matsala. Zan yi baya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan tambayar ake maka, ga tambayar da ake maka kana guduwa ka lula ka tafi wani guri ka fahimta.
Kai. Abin da yake faruwa kaga akaramukan lawu.
Sai yasa na gane ka, ai na gane ka ranan kai ne ka shigo lokacin Ramadan yana wani magana ka shigo kana wani kai abin da nake so ka gane a Ramadan kai na gane ranan ba kai ka shigo ba sati 2 da ya shige ana magana nan kai ne ka shigo.
A san baka gane ni ba. Ai ni baka san ni ba. Ai baka san Alkanawi ba. Ai baka san Alkanawi ba, ni ne
A ban
Ai yanda ya
Alkanawi kuma
san ka ba wallahi, sai da
shigo yau,
ai baka san
wannan ban san ka ba wallahi.
Maulana, Maulana, yanda ya shigo yau haka ya shigo ranar.
A kana ji ɗaya, yes Fulani, ɗaya ɗaya da Allah, yes Fulani.
A'a, bai fa san Alkanawi ba fa.
Ya wannan yaron ba abokin magana mu ba ne, wannan yaron ya haƙuri.
Bai san Alkanawi ba, bai san ni ba kwata kwata, a dai banni na ba da amsa.
Kai in ka isa ka ansa tambayar da aka yi tunda shi ya zugo ka yana gefe ya baka kana ta shan wahala tuntunin ya tausaya maka ya karɓe ka in ya isa.
A banni na ba da amsa dai. A banni na ba da amsa.
Ya tausaya maka ya karɓe ka.
Wai ya ce wai ai shi ba zai iya tattaunawa wai da kai ba.
Ga tambayar da muka yi, ga tambayar da muka yi.
Assalamu alaikum.
Yanzu dai a banni na ba da amsa.
Kana ji na?
Es Fulani, ai min adalci, a
Ina Maulana,
Kana ji na?
banni na ba da amsa.
Yes Fulani, da Allah sa
Maulana,
Wallahi Alkanawi ga kanan ga fili kawai ka ba da amsa.
kowa ya zan yi magana. Yes Fulani,
An sa ka'ida ka ba da amsa.
Yau to ai mun shiru.
Yes Fulani,
To ai mun shiru.
Amma shiru, amma shiru.
Yes Fulani, da Allah ya yi mun shiru.
a
Yawwa, da Allah kowa ya
Yawwa, abin da yake
ina da
shiru.
faruwa kana ji?
magana Maulana, ina da magana da
Tambayar da muke yi ƙwaya biyu ne rak.
A ai kayi mun fa
Maulana.
Kai.
tambaya
Kana ji ko?
Allah da
fa na ji fa.
Yes Fulani, samun mute da Allah, samun mute.
Kaji.
Tambayar da muke yi ƙwaya biyu ne rak, ba ragi ba ƙari.
Na fa ji fa kuma zan ba da amsa.
Cewan amrun adami da Ibn Taymiyya ya ce wanda ya ce Allah yana wani guri amrun adami ya ce ya yi daidai.
Ai mun wuce nan.
Ina Ibn Taymiyya ya samo wannan amrun adami din, almakanul adami kenan?
A'a. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tambaya na biyu da ya ce Allah baya tare da dukkan wani halitta da halittansa, sai muka ce ya za mu yi da cewan al'arshi Allah baya tare da al'arshi kenan?
Akaramukallahu mun wuce nan. Akaramukallahu wannan adamiyan din ne baka fahimce shi ba kuma mun ma bayanin sa mun wuce shi. Yanzu ka bari in ba da amsan nan dai.
Kai wane kai yaro a Esfulani, Esfulani, wannan abin da nake so ku tambaye shi da Allah, zan dan yi shiru na minti 2, amma ina son ku tambaye shi duk abin da zai yi, ku tambaye shi ina ne amrun adami ta zo.
Na Maulana, na Maulana.
Sannan da aka ce Allah baya tare da komai sai al'arshi, ai al'arshi baya tare da Allah, ina batun Allah yana zaune akan al'arshi?
Mun fa wuce nan fa akaramukallahu mun biya wannan karatu. Inna lillahi.
Sai ya ba ku amsa akan wannan, ba motsi, ba motsi.
Shikenan Maulana, bari shikenan Maulana. Alkanawi, Alkanawi,
Wannan ba sa magana
Yawwa yes,
a
na ba ne, sai ya
yawwa yes
maganar ka
ba da amsa.
Fulan, Allah ya saka da alkhairi.
ta farko jira, a maganar ka ta farko ka nuna muna Allah baya tare da komai. Yanzu kuma ta biyu ana nuna ma Allah ga inda yake.
Yawwa yawwa, Allah ya saka da alkhairi.
Bismillah. To bismillah.
To Eh, S Fulani.
Na'am.
Din fa bai bada ansa ba ai.
Sai da Sai da shiru shiru sai da shiru.
Inna lillahi wa in wai akramaka Allah, dama haka ake karatu.
A'a, za ka ɗauko ka
Bismillah Alkanawi, Alkanawi, bismillah.
Akramaka Allah, dama haka ake karatu, malam.
Bismillah, mun shiru. Mun yi shiru, Alkanawi, afwan.
Ni ba a guduwa, ba ka sauka akan maudu'i. Ni ba a sauke na akan maudu'i.
Mun yi shiru.
Komai za ka yi sai ka tsaya akan maudu'i. Sai ka tsaya, ni ba a fita daga maudu'i a gabana ni.
Yaushe ai na fita? Ni da na ɗauko littafi na karanto inda ka karanto na yi bayani.
Ni a wake tun da ka yadda ni na karanto, ashe ka san ni ma ba Jawahirul Ma'ani na karanto ba, littafin Ibn Taymiyyah na karanto ai.
To ai na bada amsa anan a yanzu dai.
A'a, wallahi baka isa ba. Haba, an sa haka yake ba, ya kai wasan yara.
Ai shiru dai na bada amsa. To ai ba dole sai ka gamsu ba. Akwai waɗanda suke sauraro.
Kaman ya ba dole sai na gamsu ba? Kaman ya ba dole sai na gamsu ba?
Zan ya bada amsa ne a gwargwadon fahimta ta, a gwargwadon manhaji na. Ka gamsu baka gamsu ba, wannan wani abu ne daban.
To, bismillah, Alkanawi.
Allah, Allahu akbar.
Ni dai yanzu a dai banni dai na bada amsar. An ce wai Ya ce Allah yana zaune.
An barka, Alkanawi, bismillah. An barka, amma ba za ka sauka maudu'i ba. Ba za ka sauka maudu'i ba.
Ka gani zai gudu ko? Islam ko ga zai gudu ko? Ba abin da aka tambaye shi ba kenan.
Dan girman Allah bai ce Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana zaune akan al'arshi ba, dan Allah.
Ba abin da aka tambaye ka ba kenan. Sha aka yi Ibn Taymiyyah ya ce yanzu ka yadda Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana zaune, tsaya. Ka yadda Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana zaune?
A'a, yanzu amsa dai kawai zan bayar.
Babu, ai ba tambayar da na maka ba kenan.
In ma ban yadda ba za ka ji zan bada amsa.
Zaka bani amsa kan abin da ban tambaye ka ba. Ga tambayar da na yi maka.
Allah ya sa mu dace.
Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana wani gurin da babu komai sai shi.
Eh, in dai gaskiya kana ji gaskiya S Fulani ko S Fulani gaskiya ni dai ba a yi min adalci.
Ya kuma ce Allah yana zaune. To ya za mu yi mu haɗa Allah yana zaune akan al'arshi kuma a gurin da Allah yake babu kowa sai shi?
Zan yi bayani ne.
Kawai tambayar kenan.
To yaya za a yi ban yi bayani ba za a
Maulana.
Eh, S Fulani.
Maulana. Maulana, afuwan, barci, ƙyale shi. Kyale shi.
Yawwa.
A'a, da Ba zai, a'a, kai S Fulani
Bismillah, Alkanawi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
tsaya. Zan ƙyale shi amma ba zai karanta Zai fita maudu'i ba.
Ba zai sauka maudu'i ba.
A'a, babu.
S Fulani.
Wallahi ba zai sauka ba.
A'a, ba haka bane, S Fulani, tsaya da Allah.
Maudu'i ba.
Abinda nake nufi shi ne idan ya ce in ya ce zai karanto Allah yana zaune akan al'arshi, shi nake magana?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wannan nake magana ba. Ai na karanta mai Ibnu Taymiyyah ya faɗa
A yanzu baka ce Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana zaune akan al'arshi ba, ka fa faɗi fa.
To ba wannan ne muhallin niza'i ba, muhallin niza'i shine ji da Allah saurara.
To waye ce ka faɗi ba mahallin niza'i ba ne?
Muhallin niza'i me na ce?
Ka ce Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana zaune akan al'arshi, ka faɗi kowa ya ji.
To shine muhallin da muke jayayya da kai. Kai inkari kace ina Ibnu Taymiyyah ya ce Allah yana zaune.
To amma ai ka faɗi. Ai ka faɗi, kana ji tunda baya cikin muhallin niza kawo.
Sai na kawo maka sai na ce maka abinda nake so. Kai, la ilaha illallah. Es Fulani dalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Es Fulani. La haula wala
Na'am, Maulana.
Wallahi kana ji.
Allah ya ba mu fahimta.
Wallahi akramaka Allah ko ko da kana da gaskiya dole ai wa'in suka sa musu iskali.
Allah ya ba mu fahimta. Allah ya ba mu fahimta. Allah ya ba mu fahimta.
Amin ya rabbi, amin.
Es Fulani. Es Fulani.
Na'am Maulana. Na'am Maulana.
Dalla ina son zan yi magana. Ba magana nake akan cewan Allah yana zaune ba akan al'arshi.
Na'am.
Ba shi ba.
Wallahi kowa shaida ne.
Topic ɗinmu shine da Ibn Taymiyyah yace Allah yana zaune akan al'arshi, na yadda na faɗa.
Ya fa faɗi fa yace Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana zaune, kai baka ji ba Fulani, ka tsoron Allah.
Na yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa, amma tambayar da ake yi da yace a gurin da Allah yake babu kowa sai Allah.
To tunda ka faɗi za mu gaya wa al'umma don mu ba su amsa wannan abin da ka kawo.
To wannan shine tambayar.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ya za ka yi ka ce Allah yana zaune akan al'arshi kuma ka zo ka ce gurin da Allah yake babu kowa sai shi kaɗai? A ɗaya mun wannan biyun kawai shine tambaya na.
Kaga da ka bi shawarar, kana ji, da ka bi shawarar Prof Ibrahim Makari, yace duk sanda za ka yi magana akan Allah ka ringa tunano laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Ai yace akwai masu cewa Allah ya daidaita akan al'arshi tun kafin ma ya halicci al'arshin.
Eh, a'a yanzu ni ba nan bane damuwa na, ba wa'azi za ka yi min ba.
Haka Prof ai yace wannan bu zai yiwu ba a hankali.
Amsa za ka bayar, amsa za ka bayar, ya haƙuri, amsa za ka bayar, ba profesa ba zai cece ka ba.
Inda kake da matsala kana ji kana auna Allah da hankalinka ne.
Profesa ba zai cece ka ba, amsa za ka bayar.
Shi yasa in bai dace ba sai ka kore. Shine kawai abin da yake faruwa.
Ka ji abin da ba mu so mu ji ba. Yana magana, yana Maulana ke yake matsala. Ka ji abin da ba ma so mu ji ba. Wannan yaron yaron ma ta
Mu dai
So dai kuke dai ku fusata ni dai in sauka, ba zan sauka ba.
yanzu yana da ni in ja maulan mu ba, maulan mu ba. Bai kai ba.
Kuna so ne na fusata na sauka.
Wallahi bai kai baka kai ka turo mana
Da Allah ya Fulani idan bai da amsa zai bayar.
Ba zan sauka ba dai, duk abin da
A ɗauko wani,
Ba ka ba.
za ku ce ku ce, amma yau tunda aka ce Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana
a ɗauko wani. Es Fulani.
Na'am.
zaune, to sai na warware.
Es Fulani in bai da amsa a ɗauko wani da Allah, wannan bai da fahimta.
Na'am Maulana.
Na rasa yadda zan yi, bai da fahimta, a ɗauko wani da Allah.
Alkanawi. Alkanawi.
Es Fulani in bai da amsa
Ka je ka kira
Na'am Maulana.
ka ɗauko wani.
ka je ka kira mana Musa
Es Fulani yaya ba magana
To a sauke shi kenan.
Ba ka ilimin da za ka tura.
In dai rashin adalci ne a
Es Fulani da Allah nace maka in bai da amsa ka sauke. To a saurare da Allah zan yi bayani yau da Allah minti ɗaya zan yi bayani.
Na sauke shi sai
Bayanin da zan yi da Allah shine
Yawwa. Maulana da sakan a bani sakanni.
Da ya haƙuri zan baka zan baka ya haƙuri zan yi bayani.
Maulana a bani sakanni da Allah. Ina magana.
Ya haƙuri
A bani
Allah iya haƙuri don Allah MM Sharif, iya haƙuri, iya haƙuri.
zan baka. Ya haƙuri.
Eh.
Ga abu da Allah. Kaga sama da kusan awa ɗaya, ina ganin in ba mu kai awa ɗaya ba kaɗan ne zai rage ana wannan tattaunawa.
Mun fi awa ɗaya ya sayyidi, mun fi awa ɗaya.
Abin da yake akwai da Allah nake so a fahimta. Idan izala ba ku da karatu, kun san ba ku da gaskiya, to ku daina zuwa gurin da kuka san an fi ƙarfin ku. Maganar da muke yi ƙwaya ɗaya ne. Ba muna maganan Allah yana zauna kan al'arshi ba, ba shine maganar da muke yi ba. Barin ba da misali, walillahi almasalul a'la, walillahi almasalul a'la, duniya ta fahimce ni. Es Fulani, yanda kake zaune akan kujerar nan, gashi kowa yana ganin ka akan kujera kake ko? Sai na zo na ce Es Fulani kana zaune akan kujera. Walillahi almasalul a'la, walillahi almasalul a'la. Es Fulani kana zaune akan kujera. Da ya kasance kana zaune akan kujera, sai kuma na je gaba sai na ce Es Fulani yana wani guri. Na farko gurin nan babu shi, rasasshen guri ne. Na biyu kuma a gurin da Es Fulani yake babu kowane irin halitta a gurin, shi shi kadai ne. Da Allah na kore cewan kana zaune kan kujera ko ban kore ba?
Ka kore.
Na kore. Babu kujera. Tambaya ce guda biyu, babu ƙari, ral babu ƙari. Cewan me? Ibnu Taymiyya ya ce Allah yana wani guri, sunan gurin amrun adami, amrun adamiyun, rasasshen guri. To wai shin wannan rasasshen gurin da Allah yake, gurin da Allah yake, ba manzo Allah ba ne ya kamata ya gaya mana? Annabi ne ya kamata ya gaya mana. To da Ibnu Taymiyya ya ce amrun adami, ina hadisi, ina aya? Na ɗaya kenan. Na biyu, abin da ake faɗa, Ibnu Taymiyya ka ce Allah yana zaune akan al'arshi. Shi an karanta masa yana musu, ya ce a ina Allah ya ce yana zaune akan al'arshi? Sai na ce masa ga gurin da Ibnu Taymiyya ya faɗa. Kawai kuma wai sai tsallaka, wai zai je ya turo wai ga malaman da suka ce Allah yana zaune akan al'arshi. Akai wannan nake magana. Tambayar da nake da Allah ya ce yana kan, ya ce Allah yana kan al'arshi, sai kuma ya zo ya ce Allah yana wani guri da babu wani halitta a wannan gurin sai Allah shi shi kadai. Labudda ka bani ansa, ya Allah zai kasance yana kan al'arshi kuma ya kasance a gurin da yake babu wani abu sai shi shi kadai? Ma'ana ba al'arshi kenan. Tambayar da ake maka kenan, tambaya ɗaya tallin tal. Shi wancan abin nan ɗin dodoridan da ya ja gefe, kana magana a gefe gefe, in zaka iya ba yaro zaka turo ba, yaro ba abin da zai iya, ya kasa, ba zai iya yin komai ba. Kai ne ya kamata ka fito da kanka in kana ganin ka isa. Amma yaro ya kasa yin wani abu, kai kuma ka ja gefe kana mai raɗa. Tambaya ce guda ɗaya sa ansa. Ba batun Allah yana zaune kan al'arshi ba shi nake yi ba. Ina magana akan amrun adami. Wannan amrun adami din da Ibn Taymiyyah ya faɗa, a ina ya samu? Shine kawai maganar da muke. Bayan amrun adami, sannan da ya ce Allah yana kan al'arshi, kuma ya zo ya ce gurin da Allah yake babu wani abu sai Allah, sai shi shi kaɗai. Ma'ana babu al'arshi kenan. Wannan magana ita ce ake yi. A ina suka samu ta? Ina fatan an fahimce ni. Yawa, da haka ina Malam M Sharif, za ka iya magana.
Sai Maulana, sosai Maulana.
Sai an yi magana saboda wautar da hankali, ka ɗauka sun ɗauka kawai irin mutum mai irin masu kawai za su tsaya suna sauraron ku ne ku faɗa abin da kuke so. Ƙarya kake yi. Sai ka yi jawabi dalla dalla, ba inda zaka ka zo kana ka sauke ni daga kan maudu'i tambayar da na maka, ka je ka shiga wani daji ka yi ta jana da surutu ko. Da haka da Allah in zai zo gaba, da Allah izala su dinga turo masu ƙwari, waɗannan yaran sun kasa, su dinga turo masu ƙwari, waɗannan sun kasa. Bismillah Malam Sharif.
MM Sharif, kana da magana kace kafin ga wani malami nan mun ɗauko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi M Sharif.
Alaikum salam. Ga wani malami nan mun ɗauko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ana ji na?
Eh, ana jin ka.
Yawwa, abin da nake so magana yawa, magana na biyu ne kawai, Malam Faruk zuwa Maulana.
Network ɗinka bai da MM Sharif.
Kaga shi a Kanawi mu ba wai Maulana Shi Abdul Fatih Sani Tijjani ba. Ni wannan ina bin shi bashi biyu. Ni da kaina ina bin shi bashi biyu. Ya bari ya gama da mu yara ƙanana almajiransa. Mu almajiran Maulana Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani, mu ya gama da mu bashi muke bin sa tukuna ya auro mar. Na ɗaya. Na biyun shi kuma shi Ramadan mun yi magana akan Bin Baz, Bin Baz da yake magana akan cewa manzon Allah ba haske ba, magana ka san da wannan wanda yake cewa bal ana ji na?
Ana jin
Ana ji na?
Muna jin ka, amma network ɗinka yana rawa.
Yana magana.
Jin ka, amma network yana rawa. A
Assalamu Ana ji na yanzu?
MM Sharif. MM Sharif. Muna jin ka, network ɗinka bai.
Na'am.
Assalamu alaikum. Da Allah zan ɗan yi magana minti 2.
Network ɗinka bai da kyau, bari.
Yawwa, shi Ramadan ɗin.
Khalifa, ku yi haƙuri.
Ina Shek Malam Abdul Fatai, barka da warhaka.
A Khalifa yayi magana mana.
Magana zai minti
Khalifa yayi magana.
To shi Ramadan.
Ku tsaya mana in gama magana, sai a daina, mu daina cakuɗa magana.
Na
Shi Ramadan mun yi
Kai.
Ai, inna lillahi.
Dala M Sharif, yawa ya haƙuri, network ɗinka yana da problem ne. Na Khalifa fa.
Khalifa, muna jin ka.
Yana daidai.
Tun ɗazu Shehu Abul Fatai ya kawo masa maudu'i, ya kawo masa nukuɗan da ake magana. Amma ku da kuke saman nan ba ku fahimta ba nike gani. Kuna ta surutu.
A duk mun fahimta wallahi.
Alkanawi ya zo, ina zuwa, bari in gama, bari in gama don Allah. Alkanawi ya zo yana ta karatun shirme amma ya ƙi ya ba da point. Shi yasa Sheikh Abul Fatah yake tsayar da shi akan magana. Yaya za a yi ka ce wai babu kaza kuma ka tabbatar da kaza misali? Magana fa da ake yi fa. Ka ce Allah Shi ne fa maganan da ake yi, amma kun tsaya kuna ta surutu, maganan shi ke nan.
Shi ne kawai fa magana.
Ai kowa a nan a ƙasar nan sun fahimci karatu.
Malam Khalifa.
Ka tsaya in gama da Allah.
Ai Man Faruk, Man Faruk, Man Faruk, da ka
Ka tsaya in gama, ka tsaya, in ba ka ba zan sauka, zan daina zuwa gidan nan.
zan barka da shi kawai, ce mai zaka yi ya kawo ya haɗe kawai. Amma
Shi ne fa kawai ya kawo maganan da ake kenan. Kuna ta wahalar da Malam Abul Fatahi a nan. Ya za a ce professor irin Malam Abul Fatahi ya zo yana bada karatu, wani shirmamme da shi ya zo yana wani hauka? Ai maganan da ake kenan, kowa abin da yake fahimta kenan.
Wallahi tallahi
Karatu ne, abu ne is obvious.
bai ma kamata ba. Bai
Ya ba da amsa bai bayar ba.
Bai
Maganan da ake fa ga karatu nan, kowa na ji, kowa na gani, amma sai ya kama nan ya kama can.
Malam Khalifa. Malam Khalifa, wallahi duk mai saurare na ya fahimci mutanen nan so suke su hargitsa wajen. Abu ne kace babu shi kamar yadda ka faɗa.
Ku maganan da za ku kuna ji?
Can ka kore babu, nan kace akwai.
Ka tsaya ka ji ni. Idan ina sama.
Ta ya za a iya haɗu? Kowa ya fahimci haka ai.
Bari ka ji. Ka tsaya S Fulani, kai ma kuna ɗan cakuɗa magana ne. Ai magana is very simple. Da ina sama, ai Alkanawi, ka tsaya ka ji. Har yanzu baka fahimci magana, ya ce bai fahimta ba kuma daga baya ya ce ya fahimta. Ai wannan shirme ne.
To, ka gani?
Kai fa ka ce baka fahimta ba kuma ka ce daga baya ka fahimta, gabaki ɗaya Alkanawi a buɗe yake. Ya san bai da hanyar ansa sai ya kamo nan. Me na cewa za ka yi shar'i? Ba shar'i muke da buƙata ba, ka tafi straight to the point, ka ce mana gashi nan gashi. Shikenan. Ai da bai wahalar da kowa a nan ba. Sama da awa ɗaya a ce Alkanawi ya kasa ba da amsa. Maganar da muke kenan ai. Alkanawi, gashi nan ka ce ka kore kaza, to me yasa aka kawo kaza a waje kaza? Shikenan topic ɗin. Kuma Malam Abdul Fatai ya ta ƙara mai da wasu amsoshin, bai ma gama da tambaya, bai ma gama da wancan ba, ina zai shiga na gaba. Maganar da ake kenan. Ya za a yi tsawon awa ɗaya muna cin shi? In ban da shirme ba abin da yake tafka kuma aka shi Ramadan ɗin na kusa da shi, ka tsaya in gama, ai yau rai na ɓace ki.
Yanzu ga wani Malam Khalifa.
Ramadan na kusa da shi ya ta natsalto mai, kuma gashi sun ƙasa su bi fa, su bi suna ta jaye-jaye akai abu ɗaya. Haba, shikenan na gama zance na.
To ga wani malamin su nan in yana da amsa sai ya bamu.
Kuma ni abin da baƙin ciki na ma, ni baƙin ciki na shi Alkanawi da Ramadan ba su isa su tinkare Muna Sheikh Abdul
Malam Abu Suhaila. Malam Abu Suhaila, idan kana jin mu, bismillah.
A gaba ba in ba daren TikTok ba.
Malam Abu Suhaila.
Kuma duk maganar nan da yake kawowa babu hadisi babu aya fa yake ta karantowa.
Wallahi yau da baƙin ciki zan kwana. Ba su isa ba.
Ya tabbatar ma Shehu Abul Fatai bayan Ibn Taymiyyah wa ya kawo.
Malam Abu Suhaila. Network ɗinka bai da kyau, kar mu sauke ka ka ce a'a an sauke ka, an hana ka kai magana, za mu sauke ka mu ɗauko wani. Network ɗinka bai da kyau.
Wallahi
Sai Khalifa.
Wanda ya ce wanda ya ce
ko ni Khalifa na fahimci tambaya abin da yasa ko ni Khalifa, sai di Khalifa na fahimci tambaya abin da yasa ba ni son yi magana, ba ni son suna magana ni ina magana, ka fahimta?
Sai Khalifa.
Ban su ina magana suna bai mun fahimci tambayan.
Ya samu ma muka yi shiru ba ma son Maulana yana magana, so suke su buɗe wajen.
A'a, ai ku abin da ya fi dacewa ku yi, ba malam ba Shehu Abul Fatih ba ne zai ci gaba da bashi amsa, ku za ku ci Alkanawi har yanzu baka ba da amsar nukuɗan nan ba. Shi ne magana, har yanzu baka ba mu amsar nukuɗan nan Sai ku hutar da Shehu Abul Fatih.
Eh, haka ne Khalifa, shine Khalifa. Ni ma ai ban so Maulana ya magana ba, ka gane shi Faruku ya ce in yi shiru, shi yasa na sanuti ne shiru. Ni kada in an bar na magana ce ma Alkanawi zane.
So suke a ruɗe wajen. So suke a ruɗe gidan. Ni kuma shi yasa so nake su gama.
Ce ma Alkanawi zane. Maulana ya ce, Maulana ce ina an ka samu wannan abin a aya a hadisi, ka bashi ka buɗa ka ce ga aya ga hadisi inda Ibn Taymiyyah ya ebo wannan abin. Shikenan fakat. Magana ta ƙare tambayin da aka maka.
Kuma ko ba aya ko ba hadisi sai ya faɗa mana wani magabaci ya faɗa haka bayan Ibn Taymiyyah.
Ai malam Faruk shi hana mu magana yi. In ba ya hana mu magana ba.
Allah ya so.
A'a to ai abin da ya sa kuna ta
Ni a da
Wallahi ba waje ne Khalifa, ba waje ne.
cakuɗa
To
Ba wajen ɗauko ku ne, gidan ya cika.
Ya isa zuwa
Gidan ya cika ne.
To ya isa zo tinkare
Shi Ramadana so nawa muke zuwa, so nawa muke hawa Ramadana ya gudu ya ce zai je kawo hujja ya kasa kawowa.
Maulana akan wani.
In babu wanda za a ɗauka a bar Maulana ya je ya huta.
Mu kawai mu
Ya je ya huta a
Yanzu ni abin da nake so, abin da nake so abu ɗaya
Ga wani baffa, ga wani baffa na idan yana da tacewa ya ce, in bai da amsa kuma shi ma ya sauka.
Yawa.
Maulana ya je ya huta, lokaci ya yi, in babu da Khalifa.
Ƙarshen magana ne mu nan gaba.
Abin da nake so gaba man Faruk.
Sai Mu nan gaba.
Ku bar Maulana ya magana.
Na'am sai
Ku bar Maulana ya magana.
Abin da nake faɗa nan gaba ya kamata abin da man Khalifa ya faɗa shine gaskiya.
Ku bar Maulana ya magana.
Lokacin da aka zo ana magana abu ne fa mai sauƙi. Ba wani abin ɗaga hankali ba ne. Da aka yi mai tambaya kai har kana ci a bashi ya ce zai karanto wani abu wanda ya fita out of topic, kana ci a bashi a bashi in ya karanto out of topic ai ya ɓata abin. Abu ne fa guda ɗaya wanda cikin sauƙi a kai da kace a bashi ya karanta kuma ai da ya zamanto kaga ya fita out
Wallahi ba zan bari ya sauka ba Maulana. Ba zan bari ya sauka ba.
Bismillah Maulana kuna magana haka ne.
of topic. Da ya fita out of topic. Don haka magana ne da yake guda ɗaya shi ka gane ina irin masu son neman suna su je su yi a ai mun yi gashi mun yi magana da wani, shi burinsa fa kenan.
Haka ne.
Burinsa kenan a ce kawai yayi magana da wani yayi record, shi kenan burinsa a duniya ta fita. Amma ya ana magana ya ce ka tsallake ka ce baka gane ba. An ce to an karanta maka ka ce ka gane kuma wai bari ka ba da amsa. Ka kuma karanto magana Ibn Taymiyyah kana cewa wai a yana kora maganan addu'an Allah baya cakuduwa da bayinsa kaza kaza. Wannan magana ake yi, magana ɗaya ake. Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana zaune a kan al'arshi, kace bai faɗa ba. Nace gashi ga gurin. Nace to amma ya zaka haɗe min da cewan gurin da Allah yake babu wani halitta tare da shi, al'arshi kuma halitta ne? Ya zaka ce Allah yana kan al'arshi kuma ka zo ka ce Allah ya baya tare da wani halittansa a wani guri kuma bayan al'arshi halitta ne? Wannan magana akwai cin tufka da warwara. Shi ne kawai maganar da ake, shi kuma ya je yana ta cewa Allah yana zaune a kan al'arshi. Wannan magana aka kawo ba wannan magana aka kawo ba. Kwata kwata ba ita magana ake ba. Sannan maganar cewa amrun adamiyun, wani al'amari wanda yake rasasshe, aka ce Allah yana gurin aljati ne wa yana arada bil jati amran adamiyan. To kaga waɗannan abubuwan duk shine abin da yake abin mamaki. Kuma Allah da ya ba mu arzikin fahimta.
Amin, amin, amin.
Bayan Ibn Taymiyyah ya kawo ta gurare da yawa, Ibn al-Qayyim ya kawo ta, Usaimin ya kawo Bayan Usaimin ya kawo ta, Al-Gamidi Ahmad bin Adiya kenan, shi ma ya kawo ta cikin littafinsa lokacin da
Ni kuma Ya kawo ta. Sosai. Ni abin
Maulana, ai Maulana kun yi ƙoƙari ku je ku yi bacci. Ku dan huta wani lokaci.
Wallahi afuwan yau
Ni abin da
Mu kora musu uzuri.
Muna da abubuwan.
Mu kora ma Maulana uzuri.
Dare ya yi kwam ƙarfe 3. Wallahi
Allah ya mana magani.
Wallahi dare yayi sosai. Wallahi
Duka a lokacin bacci na shi.
Karatu, wallahi karatu ya fito ya sai di kowa ya gane karatu inda yake. Ai a comment section da na rubuta nace duk wanda yake amsa ce ya rubuta yes. Ka duba comment ɗin da aka yi mana.
Idan mutum ba shi da amsa ne ya kama ne.
Ba su da amsa ne.
Don mun fahimta.
Wallahi ba su da amsa, su suke kama kama abin da baka da babu yanda zaka to yanda zaka ke ta kama kama ko a makaranta ma an tambaye ka abin baka da amsa ba kama kama kake ba saboda baka da yadda zaka bai wa malami.
Su waɗannan
Ga tambaya.
Maulana muna godiya sosai, a sauka aje a huta, a bar mu nisa da mutane, a yi adda Allah ya ƙara taraki.
Mun gode, Allah ya saka
Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya Maulana, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Allah ya ƙara kusanci.
Yan Fulani abu ɗaya ne ni fahimta a nan. Wallahi wallahi Alkanawi banda gardama ba abin da yake so.
Na.
Baka da abu kuma bari ka ga gobe sai sun buga wanga karatun su ce an mursa rashin adalci.
Sai
Na Maulana ne neman suna ne kawai suke yi.
Neman suna ne
Kullum za a yi ta yi, za a yi
Mutane da yawa Ba abu ne wanda aka yi cikin duhu ba. Ba abu ne wanda aka yi cikin duhu ba. Mutane da yawa sun saurari karatu.
Yadda tattaunawa ta kasance kenan tsakanin Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da Alkanawi Izala, a yayin da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani yake gudanar da program akan aƙidun Ibn Taymiyyah, inda Alkanawi Izala ya saurara ya ga shi fa ba zai iya jurewa ba, yana da abin cewa, inda ya shigo kare Ibn Taymiyyah akan wasu aƙidunsa da wasu munanan aƙidunsa da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani yake bayyanawa. Inda an ga yacce ta kasance dai, ga yacce ta kasance, Alkanawi Izala dai bai ji da daɗi ba. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.